Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai, fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan mako za mu iya cewa komar mu ta sake yau babban kamu. Masu bibiyar kafofin sadarwa 'yan yayi, fuskar bakon mu za mu iya cewa ba bako bane. Honorable Abbas Sani Abbas gogaggen ɗan siyasa ne a nan jihar Kano, yankin karamar hukumar Gwale, wanda kuma ya riƙe mukamai a gwamnatoci daban-daban. A baya-bayan nan ma ya kasance kwamishina a gwamnatin da take mulki a yanzu haka a jihar Kano, kafin daga bisani al'amura su canja, ya kasance an sake samun wani canji na siyasa. Honorable Abbas Sani Abbas, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Barkamu.
To, bisa al'adar shirin mukan bayar da dama bakon mu ya gabatar da takaitacciyar gabatarwa ta tarihi na gwagwarmayar siyasa. Wai daga wani lokaci sunan Abbas Sani Abbas ya fara tambaruwa ne a da'ira ta al'amuran mulki da siyasa?
A'udhu billahi samir alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Kusan idan harkar siyasa na tashi na ga ana yi da suna Second Republic.
Jamhuriya ta biyu.
Jamhuriya ta biyu. Kuma ina ta bibiyar ta saboda sha'awa da nake a cikin harkar. Ba na mantawa lokacin da aka zo za a yi, aka buɗe dama a 1978, muna yara a lokacin, a buɗe yayin kafa jam'iyyu. Na yi ta bibiyar su yadda za a bi ƙungiyoyi da yawa da suka fito, sama da ƙungiyoyi guda 50. Lokacin zan iya tuna akwai wata Black and Beautiful, Black but Beautiful, something like that, duk irin wannan BB Party da sauransu. Da lokacin da aka ga tsaida, aka ƙara extension na wata 3, da yadda aka kawo GNPP da PRP suka ƙara shigowa a cikin rukunin wa'yanda za su wannan. Tun daga wancan lokacin nake bibiyar al'amuran siyasa. Zuwa zaɓe na biyu, mun kawo lokacin da za mu yi zaɓe na 1983, mun shiga gwagwarmayar na mobilization, an yi harkar da mu, mun yi agent, mun yi mobilization, mun yi abubuwa. A wannan rukunin muka fara samun tarihi, domin na jagoranci agent ɗin NPN a lokacin zaɓen 1983.
1983.
Na majalisar jiha na Gwale constituency a lokacin, mazaɓar Gwale. A lokacin muna ƙaramar hukumar Birni gaba ɗayan cikin local government ɗin guda shida suna ƙaramar hukumar Birni. To akwai mazaɓar Gwale wacce take da unguwanni 28. Kusan a cikin unguwanni nan 28, ina jin bai fi biyu ne ba ko uku babu, wanda su ne suka kafa ƙaramar hukumar Gwale a yanzu. Wataƙila babu Ayagi, za tana cikin Gwale constituency, yanzu ba ita a ciki da sauransu. Da akwai na jin Rijiyar Zaki, yanzu ba ita. Haka dai wasu abubuwa da suka wannan ƙungiyoyi, unguwan da suka kafa a Gwale constituency. To alhamdulillah, tun daga lokacin muke bibiya har aka shigo a lokacin SDP NRC. Mun ba da gudunmawa sosai a wannan lokacin. Kafin wannan lokacin da aka zo ana ƙoƙarin kafa jam'iyyu a nan ma na ba da gudunmawa. Allah ji kan Bashir Tofa. Ina kai wani mutum abokin mahaifina meeting gidansa, suna ƙoƙarin kafa Liberal Convention. Wata aka shigar da ni meeting ɗin da muka tattauna da shi, sai ce to zai bani National Youth Leader. A lokacin ina jami'a. Alhamdulillah, kuma aka zo abun bai yiwu ba, aka kafa SDP NRC. Lokacin mun zo dai mun ta ba da mu, duk wanda muka ga ya kamata mu bi shi, mukan bi shi mai supporting, ko ya ci zaɓe ko bai ci zaɓe ba, mukan dai bi wannan tsarin. Alhamdulillah, har aka zo kuma kai da halinka 1996, muna ƙaramar hukumar Dala, muka zo aka zuba. A lokacin muka sa Abdullahi Abbas a gaba, aka shiga aka buga, muka tsaya delegate, muka ci.
Muka shiga Electoral College, muka zama one of the 30 delegate. Sannan daga nan kuma muka je a cikin nan aka zaɓe mu 10 delegate da za mu je mu zaɓi local government chairman, shine member na Electoral College na Dala Local Government. A lokacin muka je muka zaɓa, Allah bai ba Abdullahi ba. To haka dai aka ci gaba da gwagwarmaya. Daga nan Kawu Idris ya zama chairman ɗin Dala. Ana tafiya, ana tafiya kuma har aka zo aka ce za a yi Gwale. To tun ana Dala na fara tunanin zama shugaban ƙaramar hukumar Dala. Na fito takara, muna cikin takarar ba mu ƙare ba aka zo ana magana ƙirƙiro ƙaramar hukumar Gwale. Wannan takarar da muka yi ta ba mu alfarma da yawa a lokacin, wanda mu biyar ne muke takara muna son shugabancin ƙaramar hukumar Dala a lokacin, wanda muka fito daga yankin ƙaramar hukumar Gwale. Wannan sai sa aka zo aka ce mu ma 'yan kwamiti ne na ƙirƙiro ƙaramar hukumar Gwale. So har gobe ina jin daɗi, ina mai godiya ga Allah da alfahari da kan cewa Gwale is my baby. Da gumina da shawarata da tunanina aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Gwale, kuma Allah ya ba da ita har zuwa yanzu. So da shi sa nake da tunani mai kyau akan ta, nake da kishi, nake ji is my baby. A lokacin mu biyar ne aka saka mu a ciki. Kawu Idris ina matsayin chairman na ƙaramar hukumar Dala, so ya shiga cikin main committee. Mu kuma da ni Abbas Sani Abbas da Balarabe Jet, Allah ya gafarta masa, akwai Musa Ado, Allah ya gafarta masa, akwai Garba Ado, Allah ya gafarta masa. Mu huɗu nan sai aka samu a various subcommittees, muka zo muka ba da gudunmuwa. Wannan dalili ya sa mun san yadda ake siyasar zamantakewa da sauransu. Me yasa aka cire Sharaɗa daga cikin main map na Gwale constituency, na Gwale, ta zama a cikin ƙaramar hukumar Gwale? Me isa aka cire Ayagi? Me isa aka cire, ya ke da suna, Rijiyar Zaki ta fita daga cikin map ɗin ƙaramar hukumar Gwale? Duk mun samu ilimin ta hanyar wannan gwagwarmayar neman ƙaramar hukumar, domin ana zama da meeting da mu, mukan samu labari, mukan ga yadda ma aka buƙaci a samar da Gwalen. To alhamdulillah, har daga baya kuma muka zo muka yi takara, aka dawo takarar mu Gwale, muka zo muka buga a lokacin a tsohuwar jam'iyyar NCPN, National Center Party of Nigeria, wanda Allah ji kansa Injiniya Magaji Abdullahi ke national chairman, Allah ji kan Baba Ammani ina state chairman. Muka yi mun buga primary election, aka zo aka wannan, muka zo muka shiga zaɓe. Alhamdulillah, muka zama runner up, ba mu samu nasara a lokacin ba. Kawu Idris ya sake komawa shugabancin ƙaramar hukumar Gwale for the first time da ƙirƙirarta. Haka muka yi ta bi, muka yi ta bi har zuwa gaba da Allah ya samu muka zama shugabanni. Mun ba da gudunmuwarmu a ƙaramar hukumar Gwale daidai gwargwado a matsayinmu na shugabanni a wancan lokaci, kuma mun yi abubuwan da alhamdulillah har gobe mutanen Gwale suna alfahari da wayannan abubuwan da muka yi, bisa godiya ga Allah da irin gudunmuwar da muka bayar. Ba na manta mun magana da wani babban mutum a lokacin a gwamnatin Shekarau, yake ce min, "Abbas, yanzu ka zama chairman da duka ta neman chairman ka, to yanzu ka zama chairman, to sai ka zaɓi ɗaya, ko ka yi taimaki al'umma, human development, ko kuma ka yi physical project da za a gani, ayyuka da za a gansu na raya ƙasa, titina ne, ajujuwa ne, gine
Da bayan baka nan za a riƙa gani ana tunawa da kai.
Sai na ce zan yi biyun gaba ɗaya insha Allah. Sai ce ai baya yiwuwa a yi biyu, sai dai ka zaɓi ɗaya. Na ce ni biyun zan yi. Sai sha kunu wai ne masa musu.
Allah.
To alhamdulillah, ƙarshe ba a yi wata ce ba sai kira ke ba ni haƙuri, kuma ke cewa ya bibiye ni kuma ya ga abin da na faɗa kan shi. To ai abin da zan iya na faɗa. Ina kyautata zato idan an tara da shugaban da suke shugabancin ƙaramar hukumar Gwale waje ɗaya, aka sa abubuwan da suke aka ɗauko na, insha Allah na zai rinjaya. Da godiyan Allah, ba alfahari muke ba, mun yi abubuwa da yawa. Duk tarihin Gwale gaba ɗaya sai da aka rusa shi kafin da zama shugaba. Gaba ɗaya aka ƙone, suka ce babu komai, hatta establishment da in za ka fara aiki babu. Mun yi zagaye a lokacin da kansa ɗina, mun bi duk wani shugaba, babban mutum da ke Gwale, mun gaishe su, mun ba su girman su, mun nemi taimakon su, mun nemi gudunmuwar su, wanda haka suka zo suka zauna. Aka zo da Professor Bello Salim shine ya zama chairman na verification committee domin a samar mana da instrument na aiki wanda a ina za mu fara aiki. Duk wanda yake da alaƙa da ƙaramar hukumar Gwale zai faɗa mana in ina bin ta bashi, Faɗa in tana bin sa bashi ta faɗa, a yi verifying, a tabbata, a saka, mu samu wani instrument da mu fara aiki da shi. Alhamdulillah, daga nan mun fara da shi, aka bashi chairman na pension board na Kano. So mai girma AGT Rufa'i, former head of service, ya taking over. Muka je muka sake neman alfarmarsa through shi Bello Salib ɗin, ya amsa zai ci gaba da aikin. Suka zo suka yi mana aiki mai kyau, suka samu mana da wannan, aka tabbatar da asset and liability na ƙaramar hukumar Gwale, sai zama mana working instrument, da shi muka fara aiki. To a nan mun yi abubuwa da yawan gaske, mun taimaka daidai abin da za mu iya. Mun yi ayyuka a ƙasa, mun yi tituna, mun yi feeder roads, mun yi makarantu, mun yi islamiyu, mun gina masallatai, mun gina asibitoci, mun gina ɗakunan likitoci, mun zo mun gyara duk abin da aka lalata. An ƙone sakatariya, mun gyara ta. An ƙone women center, mun gyara ta. An yi abubuwa da yawan gaske da wani abu ma sai muna shiga sai a zo a ce min wannan abin kai maganar.
Ka ma manta da wasu.
Maganar drainage da shed da wasu abubuwa duk ba a maganar su. Mun sai filaye an yi islamiyoyi, mun sai filaye an makarantun primaries, mun sai filaye da ake da suna an yi masallatai, babu iyaka irin wani abu. So za ka mu Allah godiya irin abin da muke. Sannan kuma dan adam mun taimaka musu daidai gwargwado, mun taimaki mutane daidai gwargwado wanda muke harka da su, wanda ba za mu iya cewa ma ga iyakacin adadin taimakon da muke ba.
To kama daga kan wannan gwagwarmaya da ka sha har zuwa lokacin da ka fara zama zaɓaɓɓe, mu taho tafiya zuwa ga matakan da ka riƙe mukamai daban-daban a al'amura na mulkin siyasa. Wace gaba ce tafiye zama maka mafi ƙalubale a cikin harkokin siyasa da ka gudanar?
To ai ta harkokin siyasa gaba ɗaya ƙalubale ne. Sai dai idan ka saba da ƙalubalen kuma sai zama ma jiki. Rayuwa babu wata gaba da za ka ce ya ke da suna ga wata gaba babu challenge. Duk wanda zana babu ƙalubale to baya ci gaba. Shine aka ce wanda yake tudu shi ake gani, amma wanda yake kwari ba za a gan shi ba. To idan ana kana samun ƙalubale, kana tudu kenan, kai ake hangowa. Amma wato duk inda zaka ja ragama al'umma, to mafi abin takaicin ko kuma ƙalubalen shine su wanda ake jagoranta ba sa gane amfaninka sai lokaci ya huce. Wanda nake shugaban ƙaramar hukumar Gwale, duk inda ka buɗe rediyo surutu ne, 'yan cincika, 'yan wane ne, 'yan adawa da sauransu. Ina jin idan ka haɗa gaba ɗaya ciyamomin da muke birni da kewayen Kano, to content ɗin adawa da aka yi mun ya ninka nasu gaba ɗaya.
Duk ƙoƙarin da kake ba a gani.
Amma wata irin wannan ƙalubalen shi ya ƙara zaburar da mu. Ba na manta lokacin ina kamfen, na je wajen wasu iyayena guda biyu a cikin jerin manyan mutane da na je. Akwai Alhaji Gambo Mai Roba, Allah ya gafarta masa. Na je wajensa neman gudunmawa a zaɓe ni, a yi min addu'a in ci zaɓe. Ina kamfen, ya yi min alƙawari zai zaɓe ni kuma zai min addu'a, kuma in Allah ya yarda ya min albishir zan ci zaɓe. Sannan kuma duk abin da ya ga ba daidai ba zai kira ni ya gyara min domin ni ɗansa ne. Na yi godiya na fito. Allah ji kan Professor Ibrahim Ayagi, shi ma haka. Kusan da san magana muka yi da shi, kuma da san magana ya bani albishir, ya min alƙawarin zai zaɓe ni kuma zai sa a zaɓe ni, kuma zai sa a min addu'a, kuma shi ma zai min addu'a, kuma in Allah da zan ci zaɓe. Kuma in na ci zaɓen nan, duk abin da ke ba daidai ba ya gani zai kira ya ba da shawara. Kaga wannan iyayen na guda biyu zai are polarized, sun sha bamban. Wannan technocrat ne, economist ne, dan boko ne. Wannan local ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne. To kaga tunaninsu kusan da mu'amala zai iya zama daban-daban, amma duk sun mun alƙawari iri ɗaya. Kuma ina chairman ɗin ban ba na je wajensa again. Kowanne na je wajensa ba shi lafiya, na je in duba shi a matsayinsa na mutumin da ke uba a wajena. Na je wajen Professor Ibrahim Ayagi, na duba shi, samun albarka, ice chairman, kaga ban ma magana ba ne, ma alƙawarin in na ga shawara zan bayar. Ice eh, ice duk abin da kake yi daidai ne, na bibiye ka, ina ganin ka, kuma ina jin ka, saboda ka duk abin da ke daidai ne. To tunda kana daidai, ba wata hujja zan ce ba ka wata shawara, abin da kake shi muke so kai.
Allah ji kan shi ma Alhaji Gambo mai ruwa, shi ma na je wajen shi ma ba shi lafiya, na je in duba shi. Ina chairman, shi ma ya ce mun, "Chairman, ka ga ban ma magana ba." Na ce idan mun gwada abu za mu kira shi. Eh, ya ce wannan surutun da muke ji a rediyo muna jin daɗin sa, mun san kana daidai. Idan da shiru aka yi, to mun san ba daidai ke ba, sai mu kira muku ce lafiya. A matsayin sa ɗan siyasa. Ya ce wannan surutu ake yi a rediyo, ya ce to muna jin daɗin sa domin me daidai kake. Idan ba daidai kake ba za a yi tsit. In mun ji an yi tsit, to mun san ɓarna kake, za mu kira ka mu ce a'a, ya haka me faru? Yace ko ka duba yara in suka shiga ɗaki, in ka ji tsit ka leƙa su, ɓarna ake. Amma ka ji ana hayaniya, ana rigima, to wanda yake so ba daidai, wani baya so a yi daidai, wani yana so a yi daidai. To nan sai ka ji an kama hayaniya. Shi to wannan shine. To saboda haka sai mu yi Allah godiya, duk inda muka je muna ƙoƙarin mu, kuma muna ba da gudunmawa daidai abin da ya kamata mu yi a wannan gabar da muka je. To saboda haka ba abin da mai Allah sai mai Allah godiya. Watakil duk abubuwan da muka yi, mun shiga gwamnatoci daban-daban. Gwamnatoci uku aka yanzu, ga ta huɗu. Mun shiga duk a capacity, a matsayi daban-daban. Gwamnatin Shekarau mun muka kawo ta, alhamdulillah, da gudunmuwanmu an zo an yi ta, mun ba da gudunmawa kuma mun shiga a cikin matsayi na shugabanci. Daga baya aka zo aka yi merger, muka zo muka haɗu da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma muka ƙarasa second tenure ɗinsa na matsayin shugabancin jam'iyya. Muka zo muka kawo gwamnatin Ganduje first tenure, nan ma muka tsinci kanmu a cikin shugabancin jam'iyya. Sannan muka zo muka tsinci kanmu a PDP, daga baya muka koma NNPP, muka reni wannan gwamnatin, muka kawo gwamnatin Abba Gida Gida. So tun da aka da demokradiyya, wa'annan gwamnatocin ne guda huɗu aka yi, gwamnonin nan guda huɗu. Biyu sun yi takwas takwas ɗinsu, biyu sun yi a jere, ɗaya ya yi a tsintsinke. Sannan ga wannan kuma yanzu ina kai. Kowanne ba wanda ban aiki da shi ba a different capacity. Kowanne mun san manufarsa, kowanne mun san daidansa, kowanne mun san ba daidansa ba. Saboda haka mafi muhimmanci dai mu Kano ita ce a gabanmu. Mafi muhimmanci, duk wanda zai zo taimaki al'ummar Kano, muna tare da shi. Idan Allah ya sa tunanin da yake da shi na taimakon Kano, kuma da tunanin da muke na taimakon Kano an yi daidai a wannan, mun samu haɗuwa a kai.
Sai tafiya tafiya.
sai mu Idan mun ga tunaninsa ya zama gurɓataccen tunani ko ya tafi ba tunanin da muke ba, za mu tsaya. In mun ga da akwai gyaruwa, ya gyaru. In mun ga ba gyaruwa, za mu haƙura, domin Kano ta fi mana muhimmanci akan
Kwatankwacin abin da watakila ya faru baya-bayan nan kenan ya janyo kuka raba layi tsakaninka da gwamnatin da kake yi wa aiki a baya.
Of course, wannan dole mu raba layi ai.
Za mu zo kan wannan. Amma a cikin duk waɗannan gwamnatoci da ka ce babu wadda baka san manufarsa da kuma yadda salon mulkinsa yake ba, wace gwamnati ce kake da cikakken ilimin cewar watakila ga sigar da aka zo wa al'umma a bayyana cewar dan al'umma ne, amma kuma a aikace ya zama ta saba da wannan, a cikin duk waɗannan gwamnatoci da ka lissafa?
Kowa ai a lahira ma me ake cewa? Man saqulat mawazinu wa fi shatradiya wa man khafat mawazinu mu hawiya ma da kuma yanarun hamiya. Mu mutane ma alƙalai ne. Shi in aka zo, mutane suna da ma'aunan su ma, wanda wasu wataƙila wasu ma'aunan ma ba sa iya amfani a lokacin da ake awa.
Sai bayan an gama.
Sai bayan an gama, sai bayan an gama. To wasu maganar zan iya magana da mutum kai tsaye, saboda kamar magana da shi a social media ba. Ka gane, duk cikin wannan jagoran ba wanda zan je kwankwasa ƙofa in ce, "Abba Sani Abbas, ina son magana da kai," zai ce a'a.
A lokacin da kuke aiki?
Har yanzu kowa ne. Inda ya zo ce, "Abbas Sani Abbas, ina son ganin ka," zai bani audience. To ko tun da ina da access da su Na kai tsaye, to babu magana akan social media.
na kai tsaye.
Amma dai mutane suna yin awon su kuma suna yanke hukuncin su. Duk ka zaɓe kowa za su duba su gani ko Sai su yanke hukunci su. Abbas ma dan siyasa ne, ni ma nakan duba in gani, wala Allah na fi karabutin mutane, wataƙila tun da ni ina da inside knowledge, saboda wani abin da mutane ba su gan shi ba sai su gan shi. Lokacin da bar gwamnatin Ganduje, an ce na yi gaggawa, nisa na fita, tana almost 2 years. Daga ƙarshe bayan na fitan, sai daga gaba kuma mutane suka zo suka ce a shi da haka abin yake kaza kaza, saboda ina da wani information da ba su da shi.
Akwai masu magana kan cewa tun da ake a tarihi na siyasar Kano, ba a yi gwamnatin da ta taimaki al'umma ta kuma gina jihar Kano irin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ba.
An yi ƙoƙari.
Ka yadda da haka?
An yi ƙoƙari sosai. An yi ƙoƙari sosai.
An yi ƙoƙari ko a'a, ta fi kowace gwamnati?
Idan na ce maka ta fi kowace gwamnati ko? To akwai wasu indices ɗin. Akwai wani ɓangaren da kuma wata ta gaza.
Wata gwamnatin ta fita.
Wanda eh, saboda ai alal misali, kamar a zo a ce ɗalibi ne ya gama a secondary school, sai a ce ya ci credit 9 ko? A wani wajen zai samu C, wani wajen zai samu B, wani wajen zai samu A ko?
Haka.
Wancan kuma iya da credit 5, sai ga wata nan inda ka samu C, shi kuma wancan iya da A. Ka gane?
Kaga duk credit ne, amma nasa credit din ya fi naka daraja.
Ya fi naka daraja.
Haka.
Amma kuma idan aka ɗauka holistically gaba ɗayansu, za a ce kai kana da credit 9, shi yana da credit 5. Amma can ka samu C, ya samu A, can ka sami maybe B, ya sami A, ko can ka sami B, ya sami B, ka kun zo kunnen doki, ko ka sami A, ya sami A.
Haka.
Ka gane? To haka yake. Sai ka ga kowace gwamnati akwai inda ta ba da ƙarfinta, ta ba da tunaninta, ta ba da focus ɗinta. Yawanci masu fashin baki, kusan in na ji su, abin da suke kasa ganewa an suka comparing A and B government, to matsalar shine ba sa fito da shine purpose, irin manufar wannan gwamnati.
Su mata alƙalanci da wannan.
Yawa, sai suka wani gwamnati ta ce ni na zo zan yi kaza, sai gwamnati B ta zo ce ni na zo zan yi kaza, duk abin da suka faɗa da bambanci. To kaga idan za ka yi hukunci, ba za ka ɗauko wani abin da shi zai zo yi ba ka wancan hukunci da shi. Dama shi ya ci zai yi kaza, sai ka duba akan abin da zai yi, shikenan ya ci, ya yi pass mark zaka bashi, ko credit zaka bashi, ko distinction zaka bashi, sai ka auna shi based on abin da ya wannan. Sai can kuma ka zo ka duba shi kuma abin da suka ce yayi, shi ma based on abin da suka bashi pass mark, ko ka bashi credit, ko ka bashi distinction. To wannan shine adalcin ya ke da suna magana. So gwamnatin Shekarau ta yi taimako da yawan gaske, kuma ta saka harshashi da duk abin da za a yi na gyaran Kano.
To mu dawo kan abin da ya shafi alakar ka da gwamnatin da ka bari kwanan nan a matsayin kwamishina. Mu fara kallon alaka ta kai tsaye ta siyasa tsakaninka da shi gwamna. Akwai masu raɗaɗin cewar abokinka ne. Yaya gaskiyar alakar ku take ne?
Kai ya ka ɗauka?
To ai waƙa a bakin mai ita?
A'a. To ai kai ɗan jarida ne. Akwai abin da ake kira layer 3 investigative journalism ko?
Haka.
To ai ba ne zaka zo ka tambaya ba. Sai ka je ka tambayi mutanen da ke garin, wata suna kusa da Abbas, kusa da mai girma gwamna. Sai ka ce ya personal alaƙa su take.
Wai ga maciji, Bahaushe ce ai ba a nuna ja.
A to wani ai bai taso ne magana ba. Ko ba gane ba? Kai maganar siyasa kuma kai maganar alaƙa. To ai ita siyasa daban, kuma personal alaƙa daban.
Haka.
Ka gane?
Amma kuma alaka ta kai tsaye ta mu'amala kuma tana janyowa a zo a gina alakar siyasa.
Shi nake faɗa maka. Duk zaka ga kana da alaƙa da mutum ta kai tsaye, ta mutum da mutum, kuma ko yana siyasa ko ba siyasa, wata ba ku taɓa da siyasa da shi ba. Kuma wancan mutuncin naku bai taɓa a rawa ba. Wanda ni ina daga cikin tsari na a siyasance, ba na yin asarar biyu, in asarar alaƙa, in asarar siyasa. In ina da alaƙa da kai muka rabu da siyasa, to zan ƙoƙari wannan alaƙa da riƙe ta, ni so mu rigima ta siyasa. Idan ba mu da, muna da siyasa da kai ko ba mu da alaƙa sosai, to shi za mu riƙe alaƙar mu ta siyasa mu zauna a kai. Amma ba zan asara biyu, babu alaƙar siyasa, babu alaƙar mutuntaka, haga wannan bai dace ba a rayuwa, saboda me? Zamo da aka haɗu, zamo za a yi daidai.
To ai yanzu wai masu kallon mu da masu bibiya wata suna so su ji zahirin gaskiya cewar ya alakar ka take ne da shi mai girma gwamna kafin ya ma ɗauko ka a kafa gwamnati, a ce an baka wannan mukami.
Ba ɗauko ne ya kafa gwamnati ba.
Bayan kun kafa gwamnati.
Yawwa, nema na in taimake shi kafa gwamnati. Kuma na taimake shi kafa gwamnati, shine gaskiyar magana.
Na'am. Ya abin ya kasance?
Kamar ya?
Yadda alaƙa ta tau.
A'a, wancan nace maka. Ni ina ganin sai na ga me zan faɗe shi ne, sai na ga mun bambara kwai, ni in zo in ci ga alaƙa Ka gane ko?
Ka ce ga alaƙar. Ai wai tunda al'umma ne suke faɗa.
A'a, to
sai ya zama ga ka ga kuma al'ummar, shine muke so mu tabbatar.
Shi nake faɗa maka. Alaƙa ta da wane, sai a je a samu makusantan wane da makusantana, sai a je alaƙa take. Ina ganin ya fi sauƙi, amma mu a al'adar mu ai mun san akwai Akwai wani abu da ake cewa kawai shi da alkunya da kara.
Kada ka zama ɗan magori.
Ko?
Haka.
Saboda haka to muna da wannan.
To akwai dai alaƙar kenan kafin ma siyasar.
Of course.
Na'am. To yanzu bayan siyasa ta raba, alaƙar ta ci gaba da tafiya ko a'a an samu akasi?
Ai gwamna ne yanzu. Wataƙila alaƙa za ta da siyasa daga gwamna. Ko mun sauke shi.
To mu kalli alaƙar siyasa.
Yawa.
Yaya mu'amalar siyasa ta fara kasancewa daga lokacin da ya kira ka ka zo ka taimake shi a kafa gwamnatin har zuwa lokacin da ka ajiye ka ce ka daina?
Ba ajiye ne ce ce kai ajiye da ni. Amma lokacin da ya zo, tun daga lokacin da yin komai sai harkarsa. Ba na komai sai harkar ga Abba Gida Gida ya zama gwamna. Allah ya taimake ni kuma ya zama gwamna. Wani ma alwashi na mara rantsuwa zai zama gwamna. Ba kuma ne da ba kawai ya ƙi na da Allah da abin da za mu yi. Domin Allah ya faɗa mana la yadi'u ajral muhsinina. Duk abin da ka zo ka inganta shi ka tafi shi, to me Allah zai shi bai baka ba? Ake ba kafirai ma, balle mu musulmai mu'mini. Saboda na yaƙi ne Allah ya bamu, kuma Allah ya bamu. Kuma duk abin da za a mu samu mun yi, an samu, alhamdulillah. Shine. Za ka zo ka ce baya da kai kuma to alhamdulillah.
Yaya tafiyar ta kasance lokacin da kuna tare kafin a ce ba a yi da kai?
Kamar yaya?
Lokacin da kana cikin gwamnati. Yaya tafiyar ta kasance, tunda ai kamar yadda ka faɗa aunawa ake, idan ka ga manufar bata saje ba sai ka haƙura ka ce ka matsa.
Gwamna ne shi, ni kwamishina ne.
Yaya abubuwan suka ci gaba da tafiya?
Inda ka gani ina kwamishina, ka gani yanzu ga na canja. Nutsuwa ta tafi yau.
To kafin nutsuwa a yanzu fiye da
Lokacin ina gwamna, ina kwamishina, kuma gwamnati mun muka kafa ta, ba zan bara ba. Ba zan bara ba a lokacin. Duk abin da Dole in haɗe, dole in haɗe.
sai kai kara.
Har yanzu ma bai kamata in bara ba. Ko amma dai a siyasa za mu buga ta. Na san mun saka da gwadabe. Na ɗauka zai zama gwamna. Ko sai zama kuma akwai wani remote control da ake wani abu daban. Saboda haka aka zo aka yi wannan, na ɗan ba da uzuri na mutuntaka, abin bai wannan ba. Ina yanke kai na hukunci, bayan na yanke hukunci kuma aka neme ni, to me zan ce muku? Ai ba zan iya zuwa wajen ku ba, zan ansa wayar ku ba, ba zan zo in gaba da gaba da ku in ce muku kaza ba, saboda muna da wannan kalmar da ake cewa kara. Ko amma tunda ku ji na bara, to shikenan. Shi na ƙi ɗagawa. Na yanke hukunci na tafi inda zan koma, na koma APC. Domin abu laifin da aka yi min a APC na wannan, sai na gashi su waliyai ne ma. Su waliyai ne ƙwarai kuwa.
A bakacin abin da aka yi maka anan?
Yayi, gaskiya ne.
Me aka yi maka haka?
Shi ne ya faɗa maka, duk gaba ɗayansu na da alaƙa da su da zan iya zuwa in ƙwanƙwasa ƙofa mai magana. Ko saboda haka wani abu bai kamata a ji shi a social media ba. Shi ne magana gaskiya.
To ai tunda ka ce siyasa ce za a buga.
Ai idan an zo gabar campaign
Kuma masu bibiya hujjojinku na zahiri da kuke faɗa suke iya aunawa su yi muku alƙalanci.
idan an zo Idan an zo gabar campaign ai za a gani ai. Za ba mu zo wannan gabar ba.
Amma ka yi maganin cewar remote control lokacin da kana cikin waɗanda suka yarda cewar kenan juya gwamna ake.
Eh, ƙwarai. Ya shi ma ya faɗa ai.
Shiwa?
Shi gwamnan.
Cewar me?
Cewa ba shi da ƙafar da ya tsaya da ƙafarsa.
To.
Ko bai faɗa ba? Hira da yi. Sai duk wanda ya ce tsaya ƙafa sai ji zagin sa yake.
Ya ce cin fuska ake yi masa.
Ko? To shi kenan, ka gani ai.
Amma ku waɗanne abubuwa ne suka bayu na zahiri da kuka tabbatar da cewar a lokacin remote control kawai sarrafa shi ake, ba shi yake mulki ba?
Shi ne ke faɗa maka. Ka san idan kai rantsuwa ta oath ko? To akwai abin da yake ba mutunci bane ka zo ka faɗa a social media. Akwai wannan rantsuwar da kai na oath of allegiance. Ko?
Kare sirrin aikin.
Sirrin aikin gwamnati. To akwai abin da ba za ka faɗa ba. Kowa duk inda muka tafi muka yi, na yi aiki da shekaru, na yi aiki da ka taɓa na faɗi sirrin wata gwamnati? Zan iya faɗa su gaba da gaba an zo, sai dai mai magana ta siyasa idan an zo gaba siyasa.
Amma ka yi wata magana cewar in kalle ka lokacin da kana kwamishina da yanzu, ka fi nutsuwa, ka fi kyau a yanzu.
Of course, saboda abin na sa a zuciyata ne ai, abin da muke so mu ga an yi.
Me ya janyo maka rashin nutsuwar a can?
To wani malami yana faɗa cewa walam ara fi uyubun nasu aiban kana ƙasar qadirina ala tamami. Na ƙasar qadirina.
A fassara ga waɗanda ba sa jin.
Wata safa wajen malaman lugga. Ice a duk aibubukan mutane ban ga aibu ba kamar gazawa mai iko. Ka gani? Na ƙasar qadirina ala tamami. Gazawar mai iko. Wannan kuma waje ne da masu fashin baki za su yi ta fashi a ciki.
Iya ilimin da za a gutsara kenan a wannan gaba.
Ai wannan sai kai talifi da yawa da shi. Gazawar mai iko walam ara.
Amma gazawar tasa.
Fi uyubun nasu, a cikin aibukan mutane, aiban wato laifi, ka na kasul qadiri na ala tamami, kamar gazawar mai iko akan cikawa, wanda zai yi abu ya kasa.
Gazawar tasan kuma ta kai a ce ka kasa ci gaba da yi masa kara har sai dai ka haƙura.
Ba wai mai iko mai mulki ba, ko kai ne a matsayinka na ɗan jarida ka gaza aikin jarida ka, ka faɗa cikin na ƙasar ƙadiri na. Ka gane nufi na? Ina kwamishina, ina kasa yin abin da ya kamata in yi a matsayin na kwamishina, na zama na ƙasar ƙadiri na. Idan gwamna ya zo kasa yin abin da ya yi a matsayin sa gwamna, ya zama na ƙasar ƙadiri na. Idan masinja ya kasa yin aikin da ya kamata ya yi a matsayin masinja, ya zama na ƙasar ƙadiri na. Idan darakta ya kasa yin aikin da ya kamata ya yi a darakta ko a kana shi, ya zama na ƙasar ƙadiri na.
Shine nace na ƙasan da gwamna din ya samu ta wannan fuska.
Ina faɗa maka ba gwamna ba gaba ɗaya. Tafiyar gaba ɗaya akwai na ƙasar ƙadiri na. Akwai gazawa mai iko.
Wane ne shi wannan mai iko?
Ba gane magana da ake magana ba. Ba gane abin da ake magana.
Tsarin tafiyar gwamnati ko ku tsarin Kwankwasiya ko ku a'a tsarin alakar aiki tsakaninka da gwamna? Ai wasu muke masu
maka abin da ya fi damuna sai na gazawa mai iko. Saboda an hau gadon da ba daidai ake ba.
A gwamnatance?
A gwamnatance.
Na'am.
A gwamnatance.
Da kaga an hau wannan gwadabe, ka ji kuma kaucewar ta kai girman da sai dai ka haƙura da su, ba za a iya zama a yi musu kara a yi ci gaba da sulhuntawa ana tafiya da haƙuri ba.
Ba magana ba a haƙuri ba, ai akwai haƙuri, akwai sakarci. Ana cewa an rufe na sun ce alhamdulillah. Yanzu I'm off the hook.
Kamar an cire ka daga wata sarƙar bauta kake nufi?
Eh, da wani ba zan ce ba na yi. Billahi azim, duk wanda ya sani zan ce ba na yi. Da wani gwamnan ba Abba ba. Na tsinci kai da inda na tsinci kai a cikin system da inda ake tafiya, zan ce ba na yi.
Amma saboda gwamna Abba ne sai kai kara.
Sai ne kara, saboda akwai kara, ya kamata a yi kara kuma. To ana dropping ɗin shi, alhamdulillah.
Tafi nono fari a gurinka?
Haka yake.
To amma menene a yanzu kake samu cikin jam'iyyar APC da baka same shi ba a can har kace kafin nutsuwa yanzu?
Peace of mind.
To, salamar ruhi.
Ne. Duk abin da ke nema samun nutsuwa ko san kana da focus, ka san tafiya. Duk wanda ya sani ba magana wai abun duniya muke magana ba. In magana abun duniya ne, shi na taɓa tambayar ina son wani abu ni a matsayin abu sai mu. Na aiki da shi, na aiki da shekaru ina nan a duniya. Na taɓa zuwa shekaru na ce ni ya bani abu kaza. Na aiki da Kwankwaso ina gwamna. A je a tambaye shi, na taɓa zuwa ce bani abu kaza ni a matsayin na Abbas. Na aiki da Ganduje ina gwamna. Na taɓa zuwa na ce ni ina son ai mun kaza. Da ana yi a zuwa yi. Na ba zan bane. In ka baka bani ina so, in baka bani ba shikenan. Tunda mutum biyu Allah ya halitta. Akwai yake da suna wanda yake sa'ili, akwai maharumi. Bisa Allah ya ce ka bayar lisa'il wal mahrum. Da wanda zai zo ko ya dan juya wannan sai ce a san masa zai tambaya. Da maharumi wanda in kuma zai tafi lahira ba zai tambaye ka ba. To haka irin mu kenan, haka Allah halicce mu. Kuma ka ce in canja kuma can ba zai yi ba.
Amma.
Amma da yawa akwai waɗanda suke ganin wata buƙatar ka ta ƙarƙashin ƙasa a baya ita ce bata biya ba, yasa ya kasance ka fara yi wa ma tafiyar cin dunduniya ko yi mata kafar angulu kafin kaiwa ga matakin da su suka ce sun haƙura da kai din.
Kamar ya me cin duniya?
Ma'ana kamar tsari irin na antifati a tsarin siyasa.
Ka san me yake faɗa kuwa? Ka canza magana ka. It's not Abbas Sani Abbas. Ina tare da kai, na tare, ba na tare da kai, ba na tare da kai. Ka canza magana. Withdraw that statement, please.
A dama ba wani na faɗa ba.
Withdraw that statement. Ba wani ba kai ka kawo shi yanzu. In ba ka ba, ka faɗa mana me source ɗinka na wannan magana. Just withdraw that statement.
Wasu daga cikin magoya bayan
Withdraw that statement. Withdraw that statement, please. Kai withdrawing ɗinsa.
Daman ba ne na faɗa ba. Wasu daga cikin magoya bayan gwamnatin da suke son su kare ta bayan wannan abu ya faru.
Wani Waye magoyan bayan gwamnati?
Gwamnatin ita Kwankwasi.
Wane ne ya faɗa? Quote somebody. Faɗan mutum ɗaya in ba kai ka faɗa ba.
Akwai 'yan siyasa da yawa, honorable.
Faɗan mutum ɗaya, so nake ji mutum ɗaya, ba wai da yawa ba. I want to be specific. Faɗan mutum ɗaya.
Ta da yake sirrin aiki ya gaji a ɓoye irin wannan.
A'a, magana dai ai ka ce an faɗa. In an faɗa ko shikenan, wane ne mutum ɗaya da ya faɗa? In ba kai ka faɗa ba.
Yanzu ba gaskiya ba ne dai wannan.
Ba magana wai ba gaskiya ba. Wane ne ya faɗa? Ni in ba ka ba, you insulted me. Ina gaskiya magana da mu.
Wai abin da nake cewa tun da wakilcin jama'a muke.
Ina faɗa maka, Abbas Sani Abbas Shi ne ai mu ne wane ya faɗa.
Haka. To tun da shine na ce ma akwai sirrin aiki ta fuskar in ka ji wani abu ba lallai sai ka ce wane ne ba, amma idan ana faɗa.
Kai kace mutane suna ta faɗa. Mutane suna ta faɗa, ya zama is an open knowledge. Ko abin da ke open ko ba magana protection na source. Duk abin da ya zama in the air, in the open, ba magana protection na source.
Shi yasa da na ce wasu daga cikin magoya bayan gwamnatin da suke son su kare ta su ne suka riƙa, ba ma kai kaɗai ba, da yawa yawa sun kalli waɗanda suke kalubalantar gwamnati.
Aka ji. Aka ji da Allah, Allah ka ji da Ai ya kamata ko ku zama kuna da diary na ku. Shi sa na faɗa maka ba wanda ba zan iya kallon ci ga ra'ayina ba. Kowa shi. Saboda haka na fi ƙarfin munafunci. Ina yin ka zan yi ka, ba na yin ka ba na yin ka. Kowa ya kai. Shi sa zan ce ba zan ba. Sun kira na ce ba zan je ba because I have decided to stay out of them.
Ma'ana bayan barin ka sun ma nemi sulhu da kai, suna kiran ka.
Akwai na ce ba zan ba, na haƙura. Because zaman da ne ba daɗi na ji ba.
Honorable Abbas Sani Abbas, da yake siyasa mutane suna cewa ba a masoyi na dindindin, ba a maki na dindindin. Kana tunanin nan gaba akwai yiwuwar hanya za ta iya ƙara haɗa ka tafiya tare da su abokanan tafiyar ka na baya?
Ina ji na faɗa maka farko a shi faɗa ta. Na ce wani asara biyu. Asarar siyasa, asarar alaƙa. Na ta faɗa maka. Ko?
Haka.
To in mun rabu da siyasa da kai, wata zan iya maintaining alaƙa da kai. Mun haɗu gobe zan ji kunya ka ba. Wannan da kuma wajen su da na asarar na rusa mu'amala ta da su. Ko? Wataƙila da ba zan iya zuwa wajen su ba yanzu. Ka gane fi na?
Na.
Ko kuma aje ana jin kunya. Har na bar su, mun haɗu ɗaurin aure, jana'iza ko masallacin juma'a, mukan gaisa mai wasa mai dariya, amma dai in ziyarce su ba zan ziyarce su ba. Da waya in buga musu ba zan buga musu ba. Amma in mun haɗu za mu gaisa wata musulunci, za mu yi wasa da dariya, a barkwanci, ko ya kama gabansa.
Cikin mutuntawa.
Cikin mutuntawa. Yanzu da muka haɗu ai ban ji kunyar su ba. Ka gane? To, haka Abbas Sani Abbas yake.
To akwai yiwuwar alaƙar siyasa ma ta ƙara haɗuwa nan gaba?
Ba shi na faɗa maka ba, wa'annan ba mun na bar su ba jiya.
Haka. Yau kuma gashi kun
Yanzu ma ba ana riɗe ɗin shi ogan gaba ɗaya ma zai dawo ba. Kaga wata decision ɗin Abbas Sani Abbas is the best kenan. Ka gane?
Ɗaya daga cikin tambayar da nake son dama zan zo kenan. Yau idan aka samu yanayin da jagoran Kwankwasiyar ya dawo cikin jam'iyyar APC, yaya kake ganin tafiya za ta iya kasance?
To ai ya nuna kenan decision ɗin da ne yanzu shi the best. Shi ma har yayi irin nawa ya dawo.
To ya kake ganin murginawar motsin siyasar jihar Kano?
Shi nake faɗa maka. Yanzu fa na fara faɗa maka, na ce duk a wajen jagororin nan guda uku da suke gwamnoni, ba wanda ba zan iya zuwa in kyankyasa ƙofa in ce gashi na zo ba, mai magana shi tashi ta wata. In ba wanda zai zo a ce Abbas Sani ba zai zo ce ba zai buɗe mu ƙofa ba. Don babu atin shi tsakaninmu.
Wai abin da nake cewa, akwai masu hasashen idan Kwankwaso ya shigo APC akwai jagorori cikinta da yawa da zai musu irin ture kaza kwashe kwai. Ya kake auno yanayin tafiyar siyasar za ta kasance idan ya shigo cikin jam'iyyar?
Ba wace shi mai tsoron ta mutu shi yake maho. Yasa ya ginsa ma na ba. Kwankwaso shi kaɗai ba zai iya ba, dole ya lead people. It's business of inclusion. Ƙaruwa ake nema ba raguwa ba. Matuƙar da na deciding, na kalli gwamnatin, na kalli abin da ke ciki, na ce ban saka ci gaba a ta wannan tafiyar ba. Na tsalle na dawo nan APC ko? Wala Allah Irin tunani na mai girma jagora yi. Wani Allah ka sani ko da nima a cikin ɗinke barkar a ce idan wani ɗan APC ɗin.
Oh, ku ne kuke shirya ma yadda za a
An ka shirya ko da nima a ciki. Ka gani?
Na.
Wani kuma irin tunani na yi, wani ma da ni a cikin ɗinke barakar cewa a zo a samu Domin a samar da Kano, Kano ta zama Kano.
A sulhunta. Akwai masu ganin cewa dama matsalar siyasar jihar Kano da halin da ake ciki, Kwankwaso da Ganduje su ne ummul aba'isi. Yau idan za su dunkule guri guda, Kano za ta fi samun ci gaba. Ka yarda da haka?
Ba shi kullum haɗuwa rahama ce. Ka gane? Haɗuwa rahama ce. Amma ana rabuwa in ya zama tilas sai an rabu. Ba laifi ba ne.
Amma haɗuwa tasu, kana ganin shine zai fi wa Kano alheri ko a'a su zauna haka a rarrabe a jam'iyya?
Shi ne shi maka. Ai ya danganta. Ai ba magana wai Ganduje Kwankwaso ake magana ba. Ko? Maganar tawaga ake yi. Maganar manufa ake yi. Maganar delivery ake yi. Me za a iya yi wa jihar Kano? Wala Allah a cikin magoya bayan su. Ko? Akwai wani ina tunani na akan Kano kusan sama da duk inda masu ke tunani akan Kano. Allah ya ɓoye shi. To saboda haka baka magana gobe baka mata shan kundin. Sai kaza ya faru kaza zai yiwu. Shi Allah ba inda bai iya masa ba. Lokacin da aka yi, har yanzu na ga wani dan comedy na wasu mutane da suke akan shugabanni da aka yi, kowa ya ƙara kuɗin mai tun da aka fara har zuwa da ake da suna shugaban ƙasa na yanzu, aka ce Yar'Adua ne kawai bai ƙara ba. Kuma sanda aka ce Yar'Adua za a sa, kowa list ya ɗauka Yar'Adua ba zai perform ba. Sai zama da tarihin Najeriya ana ganin is the best president ever we had in the country. Ko? Saboda haka ba a defining gobe kai tsaye ka ce kawai ga gobe inda ta kasance. Ba zai yiwu ba.
Amma akwai hasashe irin naku na masana siyasa da za ku iya
Shi nake faɗa maka. Ai ita Kanan tafi kowa a cikinta. Ka gane? Kanan tafi mutanen Kanan ai muhimmanci. Domin zuwa ake a taɓa abin Kanan. Ka gane? Mutum sai ya taso daga Bauchi izo, in ya haifi yara sun zama 'yan Kano. Mutum ya taso daga Katsina ya zo, in ya haifi yara sun zama 'yan Kano. Daga Kaduna sun zama 'yan Kano. Daga Niger sun zama 'yan Kano. Kuma 'yan Kano ne. Ko? Su zo su shiga su takara su ci zaɓe ma.
Tumbin giwa.
To garin da mutanen ta su ne mafi muhimmanci. So da haka idan ka ɗauka fraction ɗin of 'yan siyasa, ba mu kai kashi 15 a cikin 100 na mutanen da suke zaune a Kano. Gaba ɗayan mu duk 'yan siyasan da suke kowace jam'iyya kake a haɗe mu. Mu kai kashi 15 ba a cikin 100. Saboda haka wannan 85 zuwa 90% ɗin mutanen su ake magana a kansu.
Kanan kenan.
Su ake magana a kansu. Wani irin mutane ne a cikinsu? Akwai 'yan kasuwa a cikinsu, akwai malaman addini a cikinsu, akwai 'yan boko a cikinsu, akwai ma'aikata a cikinsu, akwai manoma a cikinsu, ga su nan kashi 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 kashi, masu sana'a hannu, makera, magina, mawaƙi, haka. Ya za ka policy zai inganta rayuwarsu gaba ɗaya.
Honorable Abbas Sani Abbas.
Ina jin ka.
Ka koma cikin jam'iyyar APC a yanzu. Gabar da ake ganin jam'iyyar tana da tarin ƙalubale, talakawan Najeriya da yawa suna zargin jam'iyyar da jefa su cikin kangin talauci da matsaloli kala-kala na matsin tattalin arziki. Akwai abin da kake ganin za a iya riƙewa a matsayin hujja wajen sake yi wa al'ummar Najeriya tallan jam'iyyar nan a kaka zaɓe ta 2027 kuma sai yarda su karɓa?
Gaskiya ne. Ka san wato magana na gama yi yanzu, a yi tsarin da mutane su rayu rayuwa ingantacciya. Ka gane? Muna rayuwa yanzu sai ka ga mutum an haife shi, ya girma, ya aure, ya hayayyafa, ya tsufa, ya mutu, bai taɓa sana'a ba. Yana rayuwa a wuyan mutane. Allah ya ba ku mu samu. Babu daraja a wannan.
Tsaya da ƙafarka. Earn your living. Aikin gwamnati shimfiɗa kyakkyawan yanayi, shimfiɗa kyakkyawan yanayi ko na haɓakar arziki.
Yadda mutane za su samu yanayi mai kyau wajen rayuwa.
Yanayi mai kyau. Shi ne babban aikin gwamnati. Idan ya zama gwamnati tana haifar da ɗan a matsayin a bamu, akwai matsala. Maganar da ake yi, yawanci mu mun kasa ganowa. Yanzu kamar alal misali, Kano hub ne na commerce ko duk abin da ka je ka kira wajen ka zo Kano, insha Allah zai siyo, saboda muna da mutane, muna da baƙi da suke zuwa.
Cibiyar kasuwanci.
Me ya kamata a yi? A inganta wannan abubuwa. Lokacin mana manta ina commerce, na so na haɗa wani auratayya tsakanin West Java da Kano State. West Java Province kamar jiha ce a cikin Indonesia. Industrial hub ne, su suna ƙere-ƙere, duk masana'antu ne a jihar. Kamar inda nan mu kuma duk kantuna ne da wajen su, ko nan gashi ƙasan kacan duk akwai kantuna. Haka suke. Sai muka ce to in aka yi making wannan auren tsakanin Kano da West Java, za a samar da yanayi ingantacce. Su suna ƙere-ƙere, mu muna da siyarwa ko? To su zo su kafa mana masana'antu, su ɗebi raw material namu nan su yi amfani da shi, yaran mu za su samu aiki. Sannan wajen sayarwa ba sai sun yi shipping ɗin kayansu daga can zuwa nan ba, ka gane? Sannan kuma me labor ɗin tamun nan zai zama ma cheaper dan a ma'aikatansu a can. Da akwai abubuwa a lot of za a iya samun tax holiday, za a samu kaza, za a samu kaza. Nan yaran mu za su samu aikin yi, za yan kasuwa mu za su samu kaya, yan supply za su kai supply wannan din. So da haka za a motsa tattalin arzikin gaba ɗaya, zai zama win-win situation.
Za a motsa tattalin arziki.
Ban san yanzu suka kare bayan na ba commerce. Na zo na ɗora dai abun akan jadawali, na tafi na ba abun, ban san yanzu aka kare ba, amma har yanzu ban ji motsin ba. Don kwanaki sun je sun yi, sun zo nan sun yi expo. Hatta a cikin kamfanin da suka ce su kawo mana har da na cellphone, suka ce kuma 75% na abubuwan da za su yi na wannan cellphone, wayan nan ta rufa, za su da abubuwan za su ɗauka indigenous raw material ɗin, 75% a nan Kano za a same shi, wanda za a yi wannan masana'antar. To akwai abubuwa da yawan gaske, Alhaji, wanda shi ya kamata a yi focusing a kai. Ba na mantawa, Allah ƙara babana Tanko Yakasai lafiya.
Amin.
Wata shekara da yi wata magana da ba a gane shi. Ya ce abin da muke buƙata a arewa, gwamnoni masu ƙarfi wanda za su iya. Ba shugaban ƙasa muka buƙata ba. Very strong governors wanda za su gyara tattalin arzikin. Mutanen su ginu su zama capable, wanda za mu je da ƙarfi mu yaƙi a santa mu ɗauka. Because duk shekarun da muka zo muna ɗauka, yanzu gwamnatin Buhari shekara 8, me muka benefit mu? So sai ka wato kusan mun kamar ɗan sikilayi ne haka.
Kenan laifin ma dai ka cokan, ko kuma in ce mafi rinjaye, ya fi yawa akan gwamnoninmu fiye da shi shugaban ƙasa.
Shi ne ke faɗa maka. Yanzu yawanci gwamnati ba su suke sai abin da suke so shugaban ƙasa ke ba. Daga sun tare kai shi kenan, dole shugaban ƙasa ya kama kakar ba ya haɗu, ba zai iya ba su ba. Duk abin da yake so yi, in suka ce ba su yarda ba, baya yi. Daga faro na gwamna ya ce bai yarda ba, shi kenan an gama. Duk abin da suka so kuma suka je suka haɗu suka ce ga abin da suka so, he has no option, dole yi. To mu samu strong governors, a shimfiɗa base ɗin a nan inda muke da ɗimbin al'umma, kowanne a department ɗinsa ya zo ya ba da gudunmuwarsa, ka gani. Mu zama proactive ba reactive ba. Wancan ya kaza, ni ma zan yi. Ai abu scientifically yadda ya kamata ya zama.
Amma a iya mataki na ita jam'iyya mai mulki a matakin ƙasa da jam'iyyar da ka koma ta APC, sun ɗauko hanyar da za a iya samar da irin waɗannan abubuwa da wala Allah za su ne za su sa mata farin jinin idan an zo kakar zaɓe?
Wato ka san wani abu? Kusan mutane, akwai abubuwa da yawa a siyasa ina kyau da siyasa, baya kyau da mulki. Abubuwan da ke da kyau da mulki baya kyau da siyasa. Mistake na PRP shine cire jangali da haraji. That's the mistake.
Kuskure ne wannan.
Kuskure ne. Jangali da haraji shine internal check system namu gaba ɗaya. Internal check system na mutane. Kafin a cire jangali da haraji, an san mutane nawa ne suke biyan haraji. Idan ba zo, an san shi, an kai shi jami'an unguwa, because ina da economic benefit al'umma da ke wannan. Ba ma nan ba na manta lokacin idan mun zo mun kiwon ɗan taure ko ya akuya, za mu je mu sai ta abattoir idan maulidi ya zo, ka gane? Sai mu je mu siyar, muka sai mu siyo yan shida da kaji, saboda sun fi daɗin alibi da maulidi. To sai mun je wajen mai unguwa mun karɓi takardar jangali, sannan za a siya a abattoir. In ka zo a ce, "Ina takardar jangali?" An tabbatar taka ce wannan abu yake, ka gane? To yanzu ka ɗauko trailer shanu guda 100 ka shige da su, ba ka da wani tabbacin cewa wannan abin naka ne. Kaga an karya security. In ka to da shanun kan na ƙwace na tafi da su, sun zama nawa. An karya internal check. Movement na mutane, an san wani ina gari kaza, yanzu ya koma gari kaza. An karya wannan. To za a samu zaman lafiya? Ba samu zaman lafiya ba, za a samu ci gaba, haɓaka arziki da waye sauransu.
To wannan
Nawa ne ma baka san ma data din mutanen da ke da su ba, balle ma haka iya yin budget ko kai policy da zai catering for the needs na mutanen da ke da su. Wai mutane nawa ne suka shigo, mutane ne suka tafi, ka gane? So haka lam'a ce babba. So haka idan mutane suka zo masu ilimi suna kalubalantar abubuwan da ya kamata a yi na daidai, sai ka kalle su bayan kuma sun sani deep inside them haka yake, deep inside them haka yake. Sai ka ce akwai matsala. A lokacin jubilating aka daga hadda ni aka zagaye Kano ana murna, hular kwano ba ma santa, babu haraji, babu jangali. Amma yanzu bayan na girma na manyanta, na gano tun da aka na cire wannan jangali, daga nan ba a yi wata 6 ba sai Maitatsine ya fito. Illegal aliens.
An buɗe ƙofofin matsaloli.
An buɗe ƙofar matsala, saboda abin da ake ganewa da haraji, jangali, za a gane wani ya shigo mutum ne mai kyau ko ba mai kyau ba. An cire. Ana kuran mai da Kano, sai aka ce ya tafi Gombe, ya tafi ina ne, ya tafi ina ne. Shine har yanzu musamman ba tun daga lokacin Fulani Kwajafa aka fara samun rikicin manoma da makiyaya, har ya kai mu da kidnapping yanzu. Saboda da fili ne nan, grazing area ne, manoma duk shanu sun zagayo, sun zagayo, shekara ta zo nan suke wannan kashe gari, sun zagayo, sun zagayo, shekara ta zo ya zama gona. Is their route, nan za su zo mashekararsu, ya zama gona, za su shigo su zauna, sai rigima. Haka aka yi ta fama har zuwa yanzu. Kuma idan ba a kulle wancan source na barna ba, ai kamar element ne a jikin mutum, in baka je ka kulle inda source na wannan ba, duk medication din da zaka sa ba zai warkar ba, saboda element din suna ƙara haifuwa, ƙwayoyin cuta suna ƙara fitowa.
To baka ansa tambaya ta ba, Honorable Abbas Abbas.
Ai duk wanda ai Ai, na faɗa maka.
Abin da nake nufi, wannan abin da ka faɗa na maganin, gwamnatin da take mulki a yanzu a matakin ƙasa, jam'iyyar da ka koma, ta ɗauko hanyar da za ta iya yin wannan
Ba shi nake ba, ai misali na baka, ai analogy ne. Ko?
Haka.
Ai magana muke ta hankali da ilimi, tunda magana ke ta gwamnati. So da kowane analogy, duk mai hankali ya san me muke nufi. Wanda ko bai gane me muke nufi, to kowa makaranta ko je tambaya.
Wai ganin cewa ku za a bari da aikin dai jan ra'ayin jama'a idan an zo gabar zaɓe.
Already ma ai jama'ar da ra'ayin jama'a man yato sun yato.
Jama'ar Najeriya ko na Kano?
Jama'ar Najeriya ma a
Su yadda su ƙara zaɓar jam'iyyar APC?
To Madugu ma ina yake ƙoƙarin ya faɗo.
Ta ai tun da wannan
Jiya ina airport aka je mana, jiya ina airport. Muka yi wata raha da wasu abokaina da muka haɗu su. So suka ce, "Ah, Wani mu fa yanzu mu haƙura da kai ba. Ce gaskiya ne, ni ba ban haƙura da ku ba. Ce ana cikin 'yan kwamiti da mu je mu samu oga. A maza maza a zo a shigo a yi wannan auren. Sai aka bai da haka, to mun haƙura da maganar nan. Dama mu 'yan ƙungiya da abu da ka gani raha muke da sauransu da sauransu. Abokai da mun haɗu sai ya fa zama dawo Kano gaba ɗaya. So to haka yake.
Saboda haka
In dai har ya ake da suna oga da kansa jagora ko ya tanin ita wannan, to ai wata tunanin sa abba shine mafita kenan.
To akwai wani abu guda ɗaya a wannan gaba. A baya akwai da yawa zargi da aka yi mishi cewar shi ya hana ma gwamnatin rawar gaban hantsi a nan Kano. Ya yi kane kane, ya hana abubuwa motsi yadda ya kamata. Idan ya koma jam'iyyar APC, baka ganin tarihi zai ƙara maimaita kansa, ya ƙara haifar da irin wannan matsala da watakila zai muku hayaki da na kogo?
To ni a jiya wai ni ma nake ji ba da hujja da zan faɗe ta a rediyo. Ka gani fina wai nake ji ni ma. Saboda ba da hujja zan magana akan wai. Ka gane? Saboda ni wannan korafin da ake masa ni ban yarda da shi ba, domin ba da hujja akai. Inda da hujja zan ce ina da shi. A faɗi kaza kuma ina da hujja saboda hujja kaza.
Eh, korafi na me?
Korafin da kake faɗa akan oga ɗin nan. Aka shi hana rawan hatsi shi, ni ban san wannan ba domin ban da hujja akai.
Ah, to na yi tunanin ai shine korafin da a baya kai ma kai magana cewar remote control, shi gwamna ba shi yake mulki ba.
A wani shi bai iya tsara kafarsa ba, wani magana da gwamna na faɗa.
To.
Ko gane ba?
Na'am. Ba su da alaka da wancan zargi da ake wa jagora din cewar shi ya hana shi yin mulkin.
Wancan zargi aka ce, ni ba zan iya tabbatarwa da wannan ba. Ko ba gane ba? Ba ni da wata hujja akan wannan. Wancan dai magana da gwamna ya faɗa na riƙe shi da ita.
Kuma ka fi son gwamna kai ma a ce ya tsaya da kafarsa din, ya yi mulkin da ya dace.
Lokacin da aka zo ni na ɗauka ai dama ina da kafar. Domin yi magana da shi kafin ya zama gwamna. Abubuwan da yake so ya na gamsu in an yi wannan zai ya taimaki jihar Kano shi sannan wannan ba da gudunmawa a kai. Sai kuma an daidaita. Sai kuma zai ce ba shi da kafar da ya tsaya. In sha to ashe na yi mummunar fahimta ma kenan. To ganin wannan sun ce to shi kenan, Allah ba mu daidai tunda an zo miƙati. Amma mu ba ma cin wato ya ke da suna mu haɗu da kowa za mu yi harba da shi. Ka gane, idan ka ji mace ta ce ba ta so a mace kishiya, wata mace da halin da ta iya zama ne.
Honorable Abbas Sani Abbas, kafin mu yi sallama lokacin ya kusan karewa.
Yawa.
Yaya kake hasashen 2027 za ta iya kasancewa a nan jihar Kano idan gwamna mai ci Abba Kabiru Yusuf ya ci gaba da tafiyar da salon mulki kamar yadda yake tafiyarwa a lokacin da kana tare da shi ba tare da kwarar ba? Kana hango yiwuwar ya sake samun damar ƙuri'un talakawa su zaɓe shi maimaita?
In bai shigo APC bai kada shi zan yi.
To, shi ma ɗin?
In ya shigo APC ya sha, in bai shigo APC bai kada shi zan yi.
To, gwamnan guda shi ma ba zai sha ba.
In ya bi oga shi kenan ya sha. Idan in Allah ya rubuta ma sai ƙara maimaita. Amma in bai shigo ba zan kada shi tabbas. Shirya.
Mai girma gwamnan.
Yi after. Ba shi yasa zan yi ba. Duk matakan da ya ɗauka ba yana da shekara 2 bai gyara ya shirya ya gani. Kuma ba sana ba.
Suna ganin cewar guguwar Kwankwasiya fa kamar tafi ƙarfin kowa a Kano.
To shi ne ce a gwada mana gani. A gwada gani kasa shigo mana. In dai bai biyo oga ba wallahi talaka da shi zan.
Tarka shi.
Ni a basa ba ne ma wannan alƙawarin. Ni biyo oga kuma ya sha shi kenan, sai ci arzikin oga ya shiga arzikin APC shi kenan, sai mu ƙyale shi. Sai mu sake yin aikin da muka jiya.
To idan kuka sake yin aiki kuma aka samu gwamnatin kuma a tarihi ya ƙara maimaita kansa ya
A za mu yi da baibayi yayi, ba irin wancan za mu yi wancan.
To sai an yi tsari an yi rubutu.
Dole ne za a yi da baibayi yayi, ba za mu bi shi haka ba, sai mun mata baibayi yayi.
Na'am.
Za mu zama suke shi ne haka kawai shikenan. Suke mishi a ce ai ba zai yi ba.
Honorable Abbas Sani Abbas, menene muhimmin sako da zaka yi wa al'ummar jihar Kano?
To babban saƙon da za mu yi, mu so Kano saboda kanmu. Mu ƙoƙari mu daidai. Kowa ya san daidai. Kuma kowa yana so mu'amala da mutumin kirki. Amma yin kirki ne a wajen sai ya zama aiki. Mu zo mu daidai, mu so kanmu, mu so jihar Kano, mu zo mu gina abin da ya taimaki al'ummar jihar Kano. Sako.
To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu na wannan mako, Honorable Abbas Sani Abbas, fitaccen dan siyasa ne a nan jihar Kano ko mu ce da Najeriya ma baki ɗaya. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bamu, sai a yi sallama da masu kallo, Honorable.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri, sai Allah ya sake sada mu a wani makon na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.